Abubuwa guda huɗu da za su taimake ka idan za ka buɗe YouTube channel. Idan za ka buɗe YouTube channel, kana son ka san ko waɗanne irin abubuwa ne, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu. Za mu yi maka bayani akan abubuwan nan da za su taimake ka ka buɗe YouTube channel cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wasu abubuwa guda huɗu waɗanda idan zaka buɗe YouTube channel dole dole sai ka san su, kuma za su taimake ka ka buɗe YouTube channel cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kar ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Da farko, kamin ka buɗe YouTube channel, dole dole sai kana da Gmail account. Gmail account, idan na ce Gmail account, ina nufin Gmail na Google, ba wai at Yahoo ko at Outlook. Sannan na biyu, dole dole sai kana da data ko kuma ka sa data a cikin wayarka. Ina nufin idan na ce dole dole sai ka sa data, ya zamanto dole dole sai kana data sannan zaka buɗe YouTube channel. Abubuwan ga guda biyu su ne waɗanda suka fi ƙarfi idan har zaka buɗe YouTube channel. Na san abin zai baku mamaki. Sannan bayan haka nan akwai YouTube. Cikin YouTube ɗin da aka cewa, idan ka ji an ce maka YouTube, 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 yanzu kowace waya an riga da an yi mata updating ta Android, tana fitowa da YouTube ɗinta, wato YouTube Go. YouTube ɗin ya kasu gida biyu, akwai YouTube Go, sannan akwai YouTube wanda zaka je ka yi downloading cikin Play Store. YouTube Go shi YouTube ne wanda zai baka dama kawai ka ɗi kallon YouTube a cikin, kai kallon channel, kai kallon bidiyo nake nufi a cikin YouTube Go. Baka uploading bidiyo, sannan baka ganin sauran wasu abubuwa daga cikin wanda akwai a cikin YouTube application wanda za ka yi downloading a cikin Play Store. Sannan za ka yi searching channel, za ka iya ganin kowace channel da kake so, za ka yi mata subscribing, amma ba za ka yi mata subscribing irin wannan wanda ake cewa ka danna ƙararrawa ko da an yi uploading ka gane shi ba, sai dai kawai za ka yi subscribing, amma ba za ka yi wannan abin ba. Bayan ka gama ka yi searching, kamar yanzu kun ga na riga na searching Nagande Online TV, gashi nan, amma bai buɗe ba. Ba zan tsaya ɓanna lokaci na ba, zan je in nuna muku bambanci tsakanin YouTube Go da YouTube application. Bambanci tsakanin YouTube Go da YouTube application wanda zaka je kai downloading a cikin Play Store suna da yawa. Bari mu shiga mu gana muku. Bayan ka taɓa shi, ya ɗan tsaya ma ya maka searching haka, kawai ya buɗe. A nan sama za ku kula, za ku gani kusan abubuwa guda huɗu bayan sunan YouTube ɗin. A nan ƙasa za ku gani kusan abubuwa guda biyar bayan bidiyon da yake nuno muku. Idan ka diba nan a sama, za ka ga wifi. Sannan na wifi na yana nufin za ka kila kayan wani hotspot ko kuma dai sauransu, za ka gani amfaninsa da yawa. Sannan nan za ka ga notification, sannan za ka yi searching. Nan kuma icon ɗin ga inda logo na yake na Nagande Online TV, shi ma za ka gane shi. Za ka ga abubuwa da dama waɗanda suka danganci shi. Za ka gani your channel, turn recognizer, all your account da sauran abubuwa dama, setting, komai zaka gani, YouTube Studio, YouTube something, komai zaka gani a san shi. A nan ka za ka gani home, wato inda kake. Sannan shorts zaka gane shi, kamar zaka shiga short video. Idan kun kula, a can cikin wancan YouTube Go baka da inda zaka shiga short, dan ma baka ganin short, sai dai ka gani full video na cikin channel. Kamar yanzu na posting in channel ita Nagande Online TV, zaka gane shi kawai, zaka je kai subscribe, sannan ka kalli menene nake bayani a ciki. Sannan bayan ka wuce shi, zaka ga plus icon. Shi kuma plus icon zaka gani abubuwa dama cikin plus icon. Sannan zaka zo a nan gefen subscription, duk wata channel da kai subscription ɗinta zaka gane shi, zaka gani bidiyo a kai ne da sauransu. Sannan zaka shiga library, duk wani bidiyo da ka kalla. Yanzu kun ga na kalli short in can, gashi nan ya fito a cikin history ina. Duk wani abu wanda ka kalla kana son ka sake kallo ne, ba sai ka tsaya binciken wacce channel ta ba. A nan gefen library zaka zo ka kalle shi da komai da komai. Sannan ka zo a gefen your channel, wato your videos, zaka je ka ga duk wasu bidiyo da ka uploading, zaka gane su a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kamar kuka gani, a nan ƙasa zaka ga downloading, ko kuma inda ka taɓa downloading su ma zaka gane su, ko kuma irin movies ko kuma series, duk ka taɓa downloading su ko kuma kai watching ɗinsu, zaka gane su a nan cikin wannan abin.
Da wannan bidiyon namu na kawo muku abubuwa guda huɗu waɗanda za su taimake ka idan har za ka buɗe YouTube channel, ka san su kuma ka same su kuma ka tabbatar da kana amfani da su. A bidiyon mu na gaba za mu yi muku bayani ne akan yadda za ku buɗe YouTube channel da sauran abubuwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo.